Tambaya ta farko, bambanci tsakanin aqida da tauhidi. Tauhidi wani ɓangare ne na aqida. Aqida da tauhidi bambancin su shine kamar yadda malamin usulu suke cewa bainahuma umumun wa khusus. At-tauhidu akhassu min al-aqida wal aqidatu a'ammu min at-tauhid. Akwai umumi da khususi, wato aqida tafi tauhidi ɗiban abubuwa da yawa, tauhidi kuma tafi keɓantuwa fiye da aƙida. Idan muka ce tauhidi shine ifradullahi subhanahu wa ta'ala fi rububiyyatihi wa uluhiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi, shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a halittansa, kai imani shi kaɗai yayi wannan halittan, sammai da kasai, mutane da aljani da bishiyoyi da duwatsu da ruwa da kowane irin abu, Allah ta'ala shi kaɗai ne yayi, babu wanda wato ainihin ya taimake shi. Ala lahul khalq wal amru tabarakallahu rabbul alamin, shi kaɗai ne yake halittansa. Sannan ka yadda Allah ta'ala shine kawai ya cancanci a bauta masa, shine kaɗai tashi wajen uluhiyarsa. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Allah shi kaɗai ne, babu bauta da gaskiya sai shi, shine ma'anar la ilaha illallah. Sannan ka yi imani Ubangiji ta'ala yana da sunaye da siffofi, kuma babu wanda yake da irin waɗannan siffofin sai Ubangiji subhanahu wataala. Ko da wani yana da wani suna mai irin wannan siffan, to nasa daban ne, na Ubangiji subhanahu wataala daban. Saboda Allah ta'ala ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, sannan kuma ya ce walahul mathalul a'la, kuma ya ce ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhiduna bihi ilma, kuma ya ce laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah yana da sunaye kyawawa, ku roƙe shi da su, kuma yana da manya-manyan misalai maɗaukaka, wato siffofi maɗaukaka. Sannan kuma babu wanda yake iya gane haƙiƙanin yadda siffofin Ubangiji ta'ala suke ko yadda yake siffantuwa da su, saboda Ubangiji ta'ala bai yi kama da kowane irin abu ba a cikin dukkan siffofinsa. A zatinsa shi ba irin halittansa ba ne, haka nan a siffofinsa ma ba irin halittansa ba ne. Saboda haka babu wani abu wanda yake kama da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ake cewa tauhidi. Don an ce aqida kuma shine kullu ma yajibu alal insani an ya'taqidahu min umuri dinihi. Duk abin da ya zama wajibi ka kudurta shi na al'amarin addininka, to sunansa aqida. Kaga tauhidi ya shiga ciki, sannan da imani da ranar lahira aqida ne, imani da kaddara alkhairinsa da sharrinsa shi ma aqida ne, imani da mala'iku, imani da manzanni, imani da littattafai, imani da azaban kabari da ni'iman kabari, imani da hisabi da siradi da auna ayyukan bayin Allah, da imani da aljanna da wuta, da wato ainihin taron alkiyama da za a yi da siffan yadda za a yi taron, duka wannan yana daga cikin abin da ake cewa aqida, wanda ya wajaba ka kudurta shi a zuciyanka ba tare da kai shakka ba. Wannan shi ake cewa aqida, wanda tauhidi wani ɓangare ne na aqida. So shi aqida ana cewa akwai aqida mai kyau, akwai aqida mummuna. Saboda wayannan abubuwan in ka kudurta su ba yanda Allah ta'ala yake ya faɗe su ba, ba yanda manzo sun yi bayanin su ba, to aqidan ka ta zama mummunar aqida. Idan kuma ka kudurta su yanda manzon Allah sallallahu ya karantar da su, to sai a ce aqidar ka mai kyau ne, wani yana da kyakkyawar aqida. To wannan shi ake cewa aqida da tauhidi a shari'a. To amma Bahaushe kuma yana da wani abu nasa daban da yake ce masa aqida. Wani in ka ji ya ce wani yana da aqida, wannan ya cika aqida, wato yana da ra'ayi kenan, irin ra'ayin riƙau, yana da wani ra'ayin da ya kafe a kansa, to sai a ce yana da aqida. To wancan daban ne, ba shine ake nufi da aqida na